Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi, kashi na 34 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, na san dama za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Sai ka yi haƙuri Faruk, sai kuma ka ƙara haƙuri. Insha Allah komai zai wuce, kuma zan kira ta a waya ne mata faɗa. Ka yi haƙuri ka ji? Azurfar da ke sakale a hannunsa ya murza. Ami, idan haƙurin ne kawai da sauƙi, dan na saba da shi tun ba yanzu ba, amma rayuwarta zaki duba, zaman aure da wanda zuciyarka ba ta so ba ƙaramin abu ba ne. Akwai ciwo, dan ni ma irin haka ta faru da ni. Ban san dalilin abu na haɗa wannan auren ba, kuma ban san abin da ya hango ba. Sai dai a koda yaushe zuciyata tana bani tabbacin ba zai min zaɓin da zai cutar da ni ba. Furzar da iska ya daga bakin sai ya ɗora cewa hakika a tsakanin jiya zuwa wayewar garin yau na ƙara shaida irin ƙiyayyar da tsanar da Mardiya ta min. Ta yi ƙirarin na sake ta matuƙar ina ƙaunar zaman lafiya. Ko mutuwa za ta yi ban amince ka sake ta ba. Murya Abba Jamiluddin ta ratso cikin falon da suka cikin falon duk suka waigo suna duban sa. Ƙarasowa cikin falon ya zauna yana duban Umar. Duk wani lauyi na ladabtarwa da shari'ar musulunci ya zo da shi, na baka damar ka gwada shi akan Mardiya. A yayin da kake gudanar da hakan, kar ka bari zuciyarka ta hasko maka wacece ita a gare ni. Umar, kai ne namiji mai gida kuma shugaban iyalanka. A yanzu kai ka fi kowa iko a kanta fiye da ni mahaifinta. Ba lallai yanzu ka fahimci abin da na hango ba. Amma aurenka da Mardiya alkhairi ne mai gudana da zai dinga yaɗuwa, yana samarwa kansa hanya kamar ruwa mai gudu. Ba ina nufin ka sakar mata fuska da za ta raina ka ba, amma tabbas akwai alkhairi zaman ku da ita. Tagwayen ajiyar zuciya Yarima ya sauke haɗe da lankwashe ƙafafuwansa waje guda. Yana faɗin, insha Allah ba zan taɓa karya alƙawarin da na maka ba. Komai rintsi. Abba ne ya dafa kansa, Allah ya maka albarka. Ina fata da Allah ya baka 'ya'ya na gari waɗanda za su yi maka biyayya kwatankwacin wadda kake mana. A sanye kamar wanda aka zare wa laka ya amsa da amin. Ami tana taya shi. Bari na je sashin su Khalid, tun safe ba mu haɗu ba. Da kallo Ami ta raka shi. Har ya fice, tausayinsa na ƙara ninkuwa a ranta. Maimakon ya nufi sashin su Khalid, sai ya karkata ya wuce gadin ya zamansa. Bai bar wajen ba sai da aka kiran sallar isha ya tashi ya wuce masallaci. Bayan ya idar ne suka haɗu da su Khalil, ya ja suka je suka duba jikin mahaifin Amira da yake kwance a cikin asibitin masarauta. Hattara suna asibitin suna tattaunawa da likitan akan rashin lafiyar tasa. Ba su bar wajen ba sai da Yarima ya ba da umarnin wayewar safiyar gobe a fita da shi zuwa babban asibitin da ke cikin gari domin yi masa gashin ƙashi. Ranar duk yanda su Khalid suka zo wajen shi da hira ba su samu kansa ba har suka yi bankwana ya nufo sashinsa. Ihun da aka kwala mai sauti shi ya dakatar da shi daga maganar da yunƙurin zai yi wa sarkin ƙofa. Da azama ya faɗa cikin falon don ganin me ke faruwa. Turus ya ja ya tsaya domin yin tozali da Mardiya da ta zage ƙarfinta tana jibgar Lubna da ke yashi a gabanta. Dan Allah ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, ta yi kuskure amma ki yafe mata. Amira da take tsaye ta furta cikin kwantar da murya da neman alfarma. Kamar zuga ziki haka ban haƙurin nata ya ƙara rura wutar masifar da Mardiya take yi, tamkar za ta yi aron baki. Daina jibgar Lubna ta yi ta soma nuna Amira da yatsanta. A kubule cikin ba da umarni take cewa, na yi miki iyaka da shiga lamurana, babu gamina da ke. Banda kaddara ma ke kin isa na tsaya gani gaki? Ki bace min da gani kafin na haɗa da ki. Wawuya kawai, ƙazama mai baƙar fata. Babu inda za ta je sai dai ke ki bace daga wajen. Muryar Yarima ta ratso cikin falon. Duk suka waiga suna kallon sa har ya ƙaraso cikin falon. Daidai lokacin da Amira take taimakawa Lubna ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Me yake faruwa? Wannan daƙiƙiyar matar taka ce da baiwarta suka kwaran min da ruwan shayi a jikina. Waro idon su yayi waje, wa kike nufi?
Cike da rashin tsoro gami ya ɗaga murya, Mardiya ta mayar masa da martani. Idanunta cikin nasa. Kana da wata mata ce da ta wuce wannan mai baƙar fatan? Ka san dai ni ba matarka bace ba ko? Ta ƙare tana wulla masa harara. Cije leɓɓansa yana duban Lubna ya ce za ki iya tafiya. Tana ɗingisa ƙafafuwa ta shige ɗakin su. Sai da ya ga wucewar ta sannan ya maida dubansa ga Amira tare da jefa mata tambaya a gajarce. Me ya faru? Cewa ta yi na dafa mata shayi. Bayan na kammala shine na ba Lubna ta kawo mata. Tsautsayi ya sanya ta zuba mata a jikinta shine ta rufe ta da wannan dukan. Ko ke kika aikata kuskuren da ta yi, baki fi ƙarfin ne miki duka ba, balle kuma ita da kike wani faɗa. Mardiya ta tara numfashinta ta yi maganar a zafafe. Sosai ran Yarima ya mummunan ɓaci, bai san lokacin da ya cafko dantsen hannun Mardiya ya janyo ta dab da shi ba. Ina son ki san yanda kike jin kanki, kina da iko a cikin masarautar nan, haka ita ma Amira take da wannan iko. Ita ɗin matata ce, ki san wannan a cikin ranki, ki kuma sa shi a kanki, kuma baki da ikon da zaki sanya ta miki wani aiki. Tunda ga hadimai nan kina da su. Da ƙarfin tsiya ta fara kokawa ƙwace hannunta, sai dai duk masifar zafin riƙon da yi mata bai sanya bakinta ya mutu ba. Wallahi ba za mu taɓa zama ɗaya da wannan ƙasƙantacciyar baiwar ba. Ai gaba ya yi gaba kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Matuƙar yana cikin sashin nan dole ta yi duk aikin da na umarce ta don ba ta da zaɓin da ya wuce. Tas marin da Yarima ya ɗauke ta da shi. Da bayyanannen sautin da ya karaɗe falon ya amsa. Ta dafe kuncinta tana duban sa, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin mamaki. Ni kamara Umar akan wannan? Bata jira amsar da zai bata ba ta zarce da cewa na rantse da girman Allah zaka ga hauka mai wasali. Sai na hana ku kwanciyar hankali, sai na wulaƙanta ta, na tozarta ta, na ga wanda ya matsa ya tsaya mata, dan ko kai kayi tsararo. Da hanzari ya jawo ta ya jefa ta kan kujera ya danne kafaɗarta da hannunsa ɗaya yayin da yake nuna ta da ɗaya hannun. Kar ki yi kuskuren da zaki yi da na sani. Ki tsaya a iya matsayinki, kar ki wuce iyakarki. Ina ganin mutunci da darajar iyayenki, ba da ba haka ba da yanzu wata magana ake yi ba wannan ba. Mardiya, na maimaita miki, ki tsaya a iya matsayinki. Ki yi rayuwarki, mu yi rayuwarmu, babu ruwan wani da wani. Ture hannunsa daga jikinta ta tofa masa yawun da ta tattaro a cikin bakinta a fuska. Dole ya cika ta yana zaro hankici daga aljihunsa ya goge ƙazantar da ta tofa masa a fuska. Allah ya isa taɓa min jiki da kai da hannayenka masu ɗauke da najasa. Ta miƙe tana gyara rigar jikinta kafin ta fashe da wani irin kuka mai matuƙar sauti. Ka cuce ni Umar, Allah ya isa tsakanina da kai kuma wallahi sai ka sake ni. Ba zan iya zama da kai ba mazinaci. Mardiya ya kwala kiran sunanta da ƙarfi. Shi kansa sai da ya toshe kunnuwansa ya nuna ta da yatsansa. Kar ki ƙure ni na aikata abin da bai kasance daga cikin halayena ba. Ware hannayenta ce ta ce kai da abin da ka ga dama. Ni dai matsayata shine ba zan zauna da kai ba. Idan sawa ba za su iya rufa maka asiri su wanke ka a idon wasu mutanen, wallahi har abada ba za ka taɓa wankewa a idona ba. Ba zan taɓa maka wani kallon da ya wuce haka ba. Ta karkare zancen tana wurga masa rara kafin ta shige ɗakinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai ne kalmar da ya iya tsayawa a harshen Yarima don duk wasu kalmomi ya rasa su, sun ɓace masa. Kujerar da take kusa da shi ya zauna ya jingina bayan sai ya lumshe idanuwansa. Ƙirjinsa yana gudu. Yallaɓai, ina son na roƙi wata alfarma a gare ka. Ya tsinkayo murya Amira cikin muryar kuka da rauni. Bai buɗe idonsa ba ya amsa mata a gajarce, ina jinki. Ina so ka sauwaƙe mana don samun daidaituwar zaman lafiya tsakaninku. Babu shiri ya ware idanuwansa tara kanta yana yi mata wani irin kallo mai kama da na tuhuma. Wani irin magana kike haka? Hawaye ne suka zubo daga kuncinta. Ka sauwaƙe mani don na ga alamun ba zan iya samar maka da farin ciki ba, illa ma tashin hankalin da nake zamowa silar faɗawarka cikinsa. Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa yana tashi daga zaune yana mai ci gaba da dubanta. Yake faɗin kar na ƙara jin kin furta makamancin irin wannan magana. Za ki ga ɓacin raina wanda amma yallaɓai ya ɗaga mata hannu. Shin dama haka kowacce take yin irin haukar da Mardiya take yi yanzu?
Idan ƙaddara ta sanya auren wanda ba ta ƙauna? Na sha jin ana cewa zaman aure zama ne na dindindin wanda ake son mutuwa ce kawai za ta raba. Kuma ana gina shi ne bisa soyayya, ƙauna, tausayi, jin ƙai da kuma kyautatawa. Duk da soyayya ba shine ginshiƙin aure ba, amma haƙiƙa yana cikin abubuwan da yake raya zamantakewar aure yayi tsawon rai. Idan aka yi rashin dace ka auri wanda ba ka so, akwai ciwo mai zafi wanda za ka yi faman jinya a cikin zuciyarka. Ciwo ne da babu wanda yake ganinsa, sai dai yana illatarwa fiye da tunanin dukkan mai tunani. A cikin wannan zaman dole ana samun ƙalubale masu yawan gaske. Saurin katse ta yi, ke a lokacin da aka ɗaura igiyoyin aure a tsakanin, me yasa baki mini irin wannan haukar ba? Kenan hakan yana nuni da cewa mata ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, kamar yadda hasashe na yake bani? Rusuna da kanta ƙasa tai kafin ta ce akwai bambancin matsayi, asali, martaba da kuma tazara mai yawa tsakanina da Murdiya. Tana da ‘yancin da ni bani da shi, don ta yi haka bai zama abun mamaki ba. Ya shafa haɓarsa yana ɗan lumshe idanuwansa ya buɗe, ya ce na gamsu da hakan, sai dai bayan wannan akwai wasu dalilan ma. Wane dalilai yallaɓai? Manta da su kawai, ya zancen yana miƙewa da nufin haurawa sama. Maganar da ta so mai ta sanya ya koma ya zauna. Ina son ka bani dama ka kuma yarje mini na zama wani ginshiƙi a cikin rayuwarka kafin zamana da kai ya zo ƙarshe. Ina so ko na rana ɗaya ne na yi silar wanzuwar farin ciki da annuri a kan fuskarka. Ƙuri yayi yana binta da ido har ta ƙare magana. Ya saki wani busasshen murmushin da ba shi da alaƙa da nishaɗi. Yana matse hannunsa waje guda. Sosai yake jin kansa yana sara masa saboda dogon maganar da hayaniyar da yi. Ba na son ki ɗora a kanki abin da ba za ki yi ba. Ba na son ki tsundumi dala babu gammo, dan za ki rasa mai sauke miki. Ban yanke ƙauna daga rahamar Allah ba, amma abu mai sauƙi na sauya ko kuma na sauka daga wannan gwadaban da nake ba lalle ba. Mu yi wata magana, amma zancen canza rayuwa kan ba za ki iya ba. Ki bar ni a yanda kika gani. Ka bani dama, insha Allahu zan kwatanta kuma ina da yaƙinin za a dace. Ta kai aya tana haɗe hannayenta waje guda alamun roƙo. Cike da ƙosawa da sauraron ta ya furta. Me kike zato a tare da ni? Ka bani dama na shiga cikin rayuwarka, ka buɗe mini sirrin zuciyarka. Ne maka alƙawarin taya ka killace su da kuma samar da maka da mafita. Sosai zantukanta suka shayar da shi giyar mamaki, don shi a kaf cikin rayuwarsa bai taɓa yarda da yin shawara da mace ba. Abin da ya fi mayar da hankalinsa a kai shine ya san tunanin namiji. Ya san tunanin namiji gaba yake da na mace a lokuta da dama. Tamkar ta karanci abin da yake nazari ta soma cewa, na san ba lalle zuciyarka ta amince ka fayyace sirrikanka gare ni ba, musamman da na yi kirarin samar maka da mafita. Mafi akasarin maza ba su cika yin shawara da matayensu ba, amma ina son ka bani wannan damar, ko da sau ɗaya ne. Na baki, ya amsa a taƙaice yana miƙewa ya haura sama. Da kallo Amira ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Ta sauke ajiyar zuciya tana goge guntun hawayen idanuwanta. Tashi ce ta koma ɗakin ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Ta zo ta tayar da sallah raka'a biyu. Ta yi sallama ta ɗaga hannayenta sama. Hawaye suna bin gefe da gefen fuskarta. Ya Allah, kai ne ka kaddaro kaddarar kasancewata da wannan bawa naka a ƙarƙashin igiyoyin aure. Kai ne masanin fili da ɓoye, kai ne alhayyu alƙayyum. Ina tawassali da sunayenka a tsarkaka ka bani ikon sauya rayuwar wannan bawa naka. Mai yawan bauta a gare ka, mai haƙuri da ƙoƙarin biyayya ga iyayen shi. Ya Allah, ka bani ikon zama silar farin ciki a gare shi. Ka bani ikon kyautata masa daidai gwargwadon iyawata. A sanyaye ta shafa da hawayen da suke gudana a kan fuskarta. Tana share su. Ta daɗe zaune a wajen tana tunanin ta inda za ta fara, yayin da nasihar mahaifinta ta ɗau lokaci tana dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Bata tashi daga wajen ba sai da ta gama tsara duk yanda za ta yi. Sannan ta kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku.